A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son fara da godiya ga Allah, kuma godewa duka jama'an Najeriya, musamman jama'a mu ta Kano, masoya, wanda alhamdulillahi tunda muka fara harkokin siyasa suna ba mu haɗin kai da goyon baya. Kuma wannan haɗin kai da goyon baya kullum daɗa ƙaruwa yake yi tun daga zaɓenmu na 91 zuwa yanzu. Kullum Allah ya sa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, mutane suna nuna soyayya a gare mu, muwa muna nuna soyayya ga dukkanin al'umma da suke wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Yau 13 ga watan 1 shekara ta 2026 na shigo wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, kuma na sami abubuwa na jin daɗi masu yawa, waɗansu kuma babu daɗi, musamman yadda gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran mutane masu riƙe mukami, da nufin cewar su rubuta sunansu wa suke so, Kwankwasiya suke so ko Gandujiya. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi, wanda duk wani masoyi, ba ma namu kaɗai wani jihar Kano, ba zai ji daɗi ba. Mun duba wannan abubuwa, mun duba tarihi, mun ga yadda abubuwa suka taso, musamman a wannan tafiya tamu. Mun ga abubuwan da suka faru shekara ta 2015 da irin tsari na butulci da muka samu. Magoya bayanmu suka sha wahala shekara 8, amma dai saboda tawakkali ga Allah da soyayya ga wannan jiha da tafiyarmu suka yi haƙuri har Allah ya kawo mu shekara ta 2019, wanda alhamdulillah mun ga abubuwan da jama'a jihar Kano suka yi. Ba mu da wani mukami na zaɓe kamar kansila ko chairman